Ya ummina Aisha, ya ke ma'aifiyin mu Aisha, akhbirini an a'jabi shay'in ra'aitihi min rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Ki ba mu labarin wani abu na mamaki ko wani abu mafi mamaki da kika gani tattare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Abin da kika gani tattare da manzon Allah wanda ya baki mamaki, ga ya mana shi. Ai ko kun san abubuwa da yawa ne ko? Sai ta ce, to lallai a tattare da manzon Allah na ga abubuwan mamaki masu yawa, amma daga cikin abubuwan mamakin da na gani shine, ta ce wata ran muna kwance da dare, muna taɗi, muna hira, sai manzon Allah ya tashi zamna, sai ce, da'ini ata'abbadu lailati li rabbi. Yace, ya ke mata ta Aisha, ina son wannan daren ki bar mini shi in ba Allah shi, ki ya nemi wannan daren kawai ya zama to na Allah ne. Sai ta ce, ya Rasulullah, inni uhibbu qurbaka wa uhibbu ma sarraka. Wallahi ya manzo Allah, ina so ko a ce yau ina kusa da kai muna ta hira, amma dai ni ko da yaushe ina gabatar da abin da kake so akan abin da ni nake so. Na baka dama ya ma'aikin Allah. Ta ce, faqama fa salla fa baka falam yazal yabki hatta balla hujrahu. Ta ce manzon Allah ya tashi yana sallah, yayi ta kuka, yayi ta kuka har sai da ƙawahunsa katattarunsa suka jike. Sannan ya ƙara tashi, ta ce yayi sallah, ta ce fa baka falam yazal yabki hatta balla lihiyatahu. Yayi ta kuka bai gushe bai na kuka har sai da gemensa ya jiƙe da hawaye. Ta ce fa baka falam yazal yabki hatta balla al-ard. Yayi ta kuka bai gushe bai na kuka har sai da ƙasa ta jiƙe, ma'ana ƙasar ɗakin nasu ta jiƙe yawan hawayen da manzo Allah yake zubarwa. Ka san ko abin da ya sa manzo Allah irin wannan hawayen ba ƙaramin abu ba ne. Ana nan sai lokacin sallah yayi, har lokacin sallah ana ta jiran manzon Allah bai zo ba, sai Bilal ya zo. Yu'dhinuhu bis salah, yana bashi labarin lokacin sallah fa yayi, mutane sun cika masallaci. Yana zuwa sai isko manzon Allah a cikin wannan halin. Sai Bilal ya ce, ya Rasulullah, atabki wa qad ghafara Allah laka ma taqaddama min dhanbika wa ma ta'akhkhar? Shin kana kuka hakan ga alhali kuma Allah ya riga ya gafarta maka abin da kai da ma abin da baka yi ba? Sai ya ce, ya Bilal, laqad unzilat alayya al-laylata aya, wailun liman qara'aha wa lam yatadabbar bima fiha. A wannan daren an sabko mini da wata aya, duk wanda ya karanta wannan ayar bai yi tunanin abin da ke a cikin ta ba, abin da ta kunsa, to ba ne ya tabbata a gare sa. Mecece wannan ayar? Shine inna fi khalqis samawati wal ardi la wa ikhtilafil layli wan nahari la ayatin li ulil albab. Yace ita ce wannan ayar. Lallai abin da yake a ciki, halittar da take ta sama da ta ƙasa da caccanzawar dare da yini, akwai abun lura, akwai abun tunani ga masu hankali. Ka zamna kai tunanin wannan daren yadda yake shigowa, wani lokaci na yi sai daren ya fara tahiya, rana ta zo. Ka diba duk girman ƙasar ga duk kuma adadin mutanen da ke a kanta, amma ba a taɓa jin an ce ba ga wani wuri wai ƙasa ta musu kaɗan, duk yawan mutanen ƙasar ta ɗauke su. Haka sama, diba yadda take, babu wani ginshiƙi da kake gani wanda ya tare ta, kuma ba a taɓa cewa ba kai sama ta tsage ya kamata a je fa a ɗumke ta, ko kuma sama tana yoyo ya kamata a je a yi daɓe kamar yadda ake gina. Ba a taɓa jin wannan ba. Abun lura ne ga masu hankali. Muhallin shahid shine manzo Allah ya nuna wannan ayar, duk wanda ya karanta ta bai yi tunanin abin da ke cikin ta ba, to bala'i da azaba sun tabbata kansa, ma'ana akwai matsala tattare da shi. Kenan wannan sai nuna muna manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana karatun Qur'ani kuma yana tadabburi, sai yana tunanin abin da ke a ciki. Haka ake so kai ma ka riƙa ɗaukan Qur'ani kana tunani, kana karantawa, kana tuno ayoyi da abin da Qur'ani ya kunsa da ma'anarsa. Wannan yana daga cikin abin da ake so. Rishin yin wannan kuskure ne wanda zai iya jawo maka asara mai girma game da Alƙur'ani. Ƴan uwa masu girma, daga cikin kurakuran da muke yi a wajen karatun Alƙur'ani shine raf'u sauti inda qira'atihi, shine ɗaga sauti a wajen karatu. Ɗaga sauti a wajen karatun Qur'ani ba a so, amma ba kowane lokaci ba. Lokutan da ba a so ka ɗaga sauti a wajen karatun Qur'ani shine lokacin da kake cikin mutane, mutane na hira suka kuma kana karatu ka ɗaga sauti, ko kuma daddare mutane na kwana ka ɗaga sauti ka hana su kwana, ko kuma a cikin masallaci. Shi wannan asalin shi ma ya faru ne a lokacin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. An zo manzo Allah na zama bayan an ƙare sallah, wasu suka zo suna rankon sallah, wasu kuma sun ɗauki, wasu kuma sun fara karatun Alƙur'ani. Sai masallaci ya ɗau abin ga, ya ɗau harami, sauti ya yi yawa, wanga na karatu, wanga na karatu, wanga na karatu. Sai manzo Allah ya ce musu: "Ala inna kullakum munajir rabba." Kowannen ku karatun Qur'anin da yake yi Allah ne yake ma. Yace to ba dole sai ya daga sautinsa ba. Fala yarfa'anna ba'dukum ala ba'din fil qira'a. Kada ɗayan ku su riƙa takura ma wasu a wajen karatu, ku yi sannu sannu ta yadda kowanne zai samu nasuwa a wajen karatu. Kina ana so lokacin da mutum yake karatu ya sausauta. Ba a ce kada ka ɗaga ba, ka ɗaga daidai gwargwado in kana karatu. Kun ga misali a cikin Ramadan yanzu za ku gani mutane suna yawan karatun Qur'ani cikin masallaci. To kenan yana daga cikin ladabi kada ka zo ka ɗaga sauti, domin akwai wanda shi yana karatu in yana jin sautin wani baya samun me, baya samun natsuwa. Akwai wanda ma baya ma iya karatu dai yana jin da wani. To shi yasa kenan ake so ka yi sannu sannu lokacin da kake yi, dan kada ka cuta ma dan uwanka, shi ma ka hana shi natsuwa a wajen karatu. Wata rana manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana kewayawa da dare, a tsakiyar dare, ya tafaqqadu ahwalan nas, yana lura da abubuwan da ke afkuwa da dare, in akwai wani kuskure a gyara da abin da ya kama da haka. Manzo Allah ya biyo gidan Abubakar, sai shi Abubakar na karatu, yana qiyamul layl, yana sallar dare, amma ba a jin sautin nasa, sai ka aje hankali sosai sannan ka ji sautin. Manzo Allah ya biya wuce, ya biyo a ƙofar gidan Umar. Kamin ya kai ga gidan Umar sai ya ji wani irin sauti, Umar na ta karatu, anguwa duk ta ɗauka. An gane da kyau ko? Yanzu manzo Allah sai ya wuce. Yanzu da sahiya ta yi, an zo a fada, Abubakar ya zo ya zamna, Umar ya zo ya zamna. Sai manzo Allah ya ce: "Ya kai Abubakar, jiya na biyo da dare na ji kana ƙiyamun laili, in ba dan ni bane ma da ba a jin abin da kake karantawa. Me yasa baka daga sautin ka?" Sai Abubakar ya ce: "Qad asma'tu man najaitu." Ai wanda nake karatun dan shi na ji yadda shi. Waye kenan? Shine Allah. An gane da kyau ko? Domin Allah ko cikin zuciya kai bayanin, Allah zai ji ko? Wannan shine kenan. Yace ai wanda nayi karatun dan shi ya jiya shine Allah kenan. Sai manzo Allah ya ce ma Umar: "Kai kuma na biyo duk ka ɗume anguwa da karatu, ya aka yi haka?" Sai ya ce: "Atrudu shaitan wa uqidhu alwasnan." An gane ko? Kenan shi ba shi kadai ke so kiyamun lailin ba. Yace ina ɗaga sauti ne in kori shaitannu, sannan kuma in tada masu kwana su ma su tashi su yi sallah. Sai wanzu Allah ya ce ma Abubakar: "Amma anta farfa min sautika qalilan, wa amma anta fakhfad min sautika qalila." Kai Abubakar, ka zan dan ɗagawa sannu sannu, dan an yi so a zan dan ɗagawa sannu sannu. Kai kuma a Umar, ka sausauta sannu sannu, dan wanda ke kwana in bai buƙatar kiyamul laili ai ba dole bace shi, ba dole bane, domin sallah ta kiyamul laili ba dole bace. To ga a taƙaice muhallu shahid anan me ya nuna muna? Ashe ana son at-tawassut wal i'tidal inda al-qira'a. Ana son mutum yayi daidai gwargwado a wajen kira'a, kada ka takura ma wasu, kuma ba a ce ba kada ka ɗaga, amma sai dai ka yi sannu sannu. Abun lura a nan shine, wai idan ya kasance karatun Qur'ani ma an ce kada ka ɗaga murya a cikin masallaci, to ina ga abin da ba karatun Qur'ani ba? Ina ga wanda za su zo a masallaci wasu na karatun Qur'ani su kuma suna hira? Ina ga wanda za su zo da salula ana sallah sun sa wani rebe ko kuma an kira su tana ta ƙara ta takura wa mutane? Dukkanin wannan bai dace ba. In karatun Qur'ani ma an ce a zo ta kenan, wanda ba shi fa babu aula. Kenan a taƙaice dai wannan shine.
Wajen karatun Qur'ani a yi daidai ruwa daidai tsaki a wajen ɗaga murya. Na gaba shine daga cikin kurakuranmu, ihmalu ta'limil auladi iyahu, rishin kula da karantar da yara karatun Alƙur'ani. Mutanenmu mafi yawancinsu ba su damu da su karantar da yaransu Alƙur'ani ba, amma sun damu su karantar da yaransu ilimi na duniya. Ba laifi ba ne ka koya ma yaranka ilimi na duniya, ma'ana ilimin boko, ana son ma haka, amma dai ka san wanda ya yi muhimmanci a gare sa shine ilimin Alƙur'ani, domin shi ilimin Alƙur'ani shine zai amfane sa a duniya kuma a lahira. Shi kuma wancan a duniyan ne ma in ma wai an samu amfani. Ya khadimal jismi kam tas'a li khidmatihi, at'abta jismaka fi ma fihi khusranu, aqbil ala ar-ruhi fastakmil fada'ilaha, fa anta bir-ruhi la bil jasadi insan. Ya kai ba kanka wahala a wajen kula da abin da ƙarshe ƙasa zai zama, ka kula da abin da shine asalin mutum, shine ruhi, domin ruhi ne mutum ba gangar jiki ba. Me ma'anan wannan? Gangar jiki, an gane ko, shine core. Mutum ya ƙunshi abubuwa guda biyu, ya ƙunshi arm, ya ƙunshi core. Akwai arm, akwai core. Core shine gangar jiki, arm shine ruhi. To kowanne daga cikinsu yana da abinci. Akwai gida'ul ruh, akwai gida'ul jism. Abincin jiki shine abincin da zaka ba yaronka da ilimin duniya da zaka koya masa, wanda ta hanyar sa zai nemo abincin da zai ci da jikin, shine abincin gangar jiki. Shi kuma abincin ruhi shine Alƙur'ani, kyaukyawan ɗabi'u. Wannan su ne abincin ruhi, domin su ne za su amfane sa a lahira. Shi kuma ruhi shine wanda in mutum ya mutu shine za a ɗauka. Gangar jikin ƙarshe ƙasa za ta zamantowa. Da za a binne mutum, bayan wata 2 kuka bincika za ku ga ya fara ruɓewa, amma ruhinsa, amkin nasa, shi yana nan, imma a rataye sa a aljanna ko a rataye sa a ina, ko a rataye sa a wuta. To abin da zai amfani ruhin mutum shine Alƙur'ani. Kai tun a nan duniya, yaron da aka koyar da shi Alƙur'ani baya zamantowa ɗaya da yaron da bai sa Alƙur'ani ba, hatta a wajen biyayya ga iyaye. Yaron da kuka koya ma Alƙur'ani yana karanta wa qada rabbuka alla ta'budu illa iyyahu wa bil walidayni ihsana, yana karanta wannan ayar, me zai sa ba zai kyautata ma iyayensa ba? Yaron da yake ganin ga abokinsa kaza ya zamanto kaza a fanni kaza, yana da mata, yana ɗaukar ta cikin mota, yana sai mata kaza, yana sai mata kaza, shi ma gurinsa kullum shi ya yi aure ya samu mata kaza, ya riƙa mata kaza, ya manta ma da iyayensa dan bai san darajar su ba. Ina ake sanin darajar iyaye? A wajen karatun Qur'ani. Wai wani ɗaya daga cikin abokanmu ne, wannan ina yawan bada wannan labarin don saboda abu ne wanda yake akwai wa'azi sosai a ciki. Ɗaya daga cikin abokanmu ne, a nan Yamai yake yanzu haka, yau ma mun haɗu da shi. An jima da ya bani wannan labarin. Ya ce wata mata ce daga cikin irin matan manyan nan, an gane da kyau ko, ta kirawo sa akan tana so ya riƙa koya ma yaranta karatu. Amma da ya zo sai ta fara sa masa ka'ida. Ya ce, "Malam, abu na farko da nake so in ka zo za ka ma yaran ka karatu, abu na farko da nake so ka koya musu shine ka koya musu su yi respectin iyayensu, ka koya musu girman iyayensu, don ba su da ladabi yaran nan. Shi yasa nace malam, farko ka fara koya musu respectan farankinsu, na in sun ga babba ya zo su tashi su bashi wuri, kaza da kaza, su kama ma iyayensu aiki da kaza da kaza." An gane da kyau ko? Wannan shi ake ce ma jiki magayi. Yanzu kun gani, sai da aka ce ya sannan ake neman malami ko ya koya ma yaro kyaukyawan ɗabi'u, ya koya mishi girmama iyaye. Shi kuma Hausa ke cewa icce tun yana ɗan ƙarami ake tankwasa sa. Qad yanfa'u al-adabu al-awladu fi sigharin wa laysa yanfa'uhum min ba'dihi adabu. Yana amfanin yara, ladabtarwa tana amfanin yara in suna ƙanana, amma in sun girma wannan kuma sai a hankali. An gane da kyau ko? Wannan shine kenan. Innal ghusuna idza addaltaha a'tadalat wa la yalinu walau lan yantahu al-khashabu. Shine fassarar icce tun yana ɗan ƙarami ake bi Ake lankwasa sa. Kenan dai a taƙaice yana daga cikin kuskure mu riƙa rishin damuwa da kula da karatun yaranmu, karatun Alkur'ani. Ɗaya daga cikin magabata, sahabin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, Amr bin al-As radiyallahu anhu, yake cewa: "Alaikum bil Qur'ani fata'allamuhu wa 'allimuhu li auladikum, fa innakum anhu tus'aluna wa bihi tujzauna." Yace ina horon ku da ku kula da Alqur'ani, ku riƙe Alqur'ani, ku koye sa, sannan ku koyar da yaran ku shi. Yace domin da shi za a saka muku daidai gwargwadon rikon da kuka yi masa, daidai gwargwadon sakamakon da za a muku a ranar alkiyama. Wannan shine kenan. Kenan mu kula da koya ma yaran mu Alkur'ani. Rishin kula da wannan kuskure ne mai girma da za mu yi a duniyar yaranmu da kuma lahirarsu. A duniya su ba mu wahala, kuma a je a lahira su shaƙo ki, ke ya ke ma'aihiya, su shaƙo ka ya kai ma'aihi, ce: "Ya Allah, wannan shine ubana, bai koya mini Alkur'ani ba, bai koyar da ni ilimin addini ba." ‘Yan uwa masu girma, min akhta'ina fi ta'amuli ma alqur'ani ihmal tadawi bihi. Ihmalu tadawi bil qur'an min akhta'ina. Daga cikin kurakuranmu game da mu'amala da Alqur'ani shine rishin kula da magani da Alqur'ani. Domin Allah Maɗaukakin sarki yake cewa: "Ya ayyuhan nasu qad ja'atkum mau'izatun min rabbikum wa shifaa'un lima fi sudur." A wata ayar: "Wa nunazzilu min alqur'ani ma huwa shifaa'un wa rahmatun lil mu'minin." Mun sabko Alqur'ani wanda a cikinsa akwai abin da yake waraka ne daga cututtukan 'yan adam. Amma za ka gani duk da muna da Alƙur'ani, ba mu damu da magani da shi ba, sai tura ta kai bango, sai an rasa yadda za a yi, an je likita an gani an rasa yadda za a yi, sannan sai a ce to bari mu biɗi malamai. An gane da kyau ko? Kenan ba za a tuna da malamai ba sai an ci wuya. A'a, tun farko ku fara da Alƙur'ani, ku yi duka biyu. Kowace irin matsala Ƙur'ani yana magani, in ji Alƙur'ani. Babu matsalar da Ƙur'ani baya magani, babu ciwon da Ƙur'ani baya maganinsa. Domin yana daga cikin abin da yake jawo cututtukan da muke fama da su a yanzu, shaidannu. Shaidannu ko meye maganin su? Idan mutum shaidannu suka kama sa, music za a sa masa? Allura za a sa masa ya warke? Magani comprimé a pharmacie za a je a sai masa magani ya sha aljannu su hita? Me ake karanta masa aljannu su hita? Alqur'ani. To da yawa daga cikin cututtukan da muke fama da su, akwai wanda aljannu ke sabbaba mana su. Hatta cutar sida da kuke gani, akwai wanda aljani na iya sa masa cutar sida. Ko wannan an taɓa yin sa, labarin wani mutum. Aka bincika likita aka ce sida ke gare sa. Ya ce to shi ko bai taɓa sanin wani mata na gehe ba in ba matansa na aure ba. Ya ce kuma ya san matansa katangaggu ne. Ya aka yi, ya aka yi? Da ƙarshe dai ya bi shawara akan aje a yi masa ruƙiyya. Aka masa ruƙiyya ko da ƙarshe aljani ya bayyana. Daga cikin bayanin aljani ce shi yasa masa wannan cutar. Cuta ta sidawa da ake cewa yana ake ɗaukan ta, amma kun ji aljani yana isa mutum. Kina da cutar kansar, kansa in ji yan Nigeria ko su turanci ne ko da Hausa ana ce mata cutar daji, an gane ko? Hatta cututtukan da suka ta'allaka da al'aura, wanda yanzu shi ita ce kasuwar da ke ci, an gane ko? Faiblesse sexuelle. Aljannu suna iya sa maka wannan matsalar don saboda su rikita al'amarinka na zaman aure, an gane? Suna iya sa maka wannan matsalar. Shi ma ba a jima ba, ina ji an yi shekara 2, akwai ɗaya daga cikin ɗalibai na ta ce mini, malam, wata yayarsu ce take can likita, hospital de référence, jini ake ta ƙara mata, jini take zuba, yanzu ya kai ke jini ake ƙara mata. Yace ya aka yi abin ya fara? Ta ce dai tunda ta yi aure, bayan wata 2 sai wani jini ya fara zubo mata, sai ta ɓoye ta ƙi gani, daga ita sai mijinta. Sai da jinin ya kai har jini ya mata ƙaranci ta faɗi, aka kwashe ta aka kai ta likita.
A nan ne aka gane jini ya mata karanci, sannan ne ai ta fara bayanin ai jini yake zubo mata. Aka riƙe su hôpital de référence. Kun san ko wanda aka riƙe hôpital de référence akwai aiki ko akwai kashin kuɗi. Kusan kwana nawa suna hôpital de référence. Tana gaya mini wannan, sai na ce mata, kun sa malamai sun yi ruƙuya? Na ce a'a. Na ce to ku sa a yi mata ruƙuya, domin ni ban cika yin ruƙuya ba sai in ta kama dole. Wannan kuma shine alkhairi ga mutum. In ka maida ta a matsayin kasuwanci, to akwai matsaloli da yawa da za su yi tunkarar ka. Wannan shine kenan. Yace ku samu wanda za su yi mata ruƙuyya. Yanzu da ƙarshe da suka kai aka yi mata ruƙuyya, ashe aljani ne ke a cikinta. Akwai dama abin da ake ce ma sihirun nazif, sihiri ne aka yi mata na jini ya ta gudana. A wajen malamai akwai abin da suke ma sihirun nazif, shine amma mace sihiri jini ya kece ta gudana don saboda kada mijinta ya kusance ta har ma ya tsane ta. To kun gani, ana magani alhali kuma cuta daban take. Kenan yana da kyau mu kula da magani da Alkur'ani. Kowace irin kai ko yar majinin nan ta same ki, karanta Alkur'ani, suratul Fatiha kafa nawa? Kafa 7. Ya tabbata a hadisi, ya tabbata a hadisi ana magani da suratul Fatiha. Ka karanta suratul Fatiha kafa 7 ga ruwa, a tofa, a sha, za a iya samun magani. Ga su ayatul kursi, ga su falak da nas, wanda manzo Allah yake cewa babu wata cuta, babu wani sharri da ba sa iya karewa, da ba sa karewa. Wannan shine kenan. Kenan yana da kyau mu kula da magani da Alkur'ani. Duk matsala in ta sami, ba ce wai ka dogara da Qur'ani, a kai magani da Alkur'ani, kuma sannan ka nemi wani na gehe, dukkanin su sai ka hada. In ƙarshe an gane na shaidannu ne, ta shi irin wannan kenan na likitancin baya ma amfani kwata-kwata. Wannan shine kenan. Yana da kyau mu komo ga Alkur'ani, za mu samu waraka mai yawa a cikin cutukan da muke fama da su. Yan uwa masu girma, min akhta'ina fi ta'amuli ma alquran tarku al-istima'i ilayhi, barin sauraron Alqur'ani. Idan nace barin sauraron Alqur'ani, me nake nufi da wannan? Shine za ka ga mutum da wuya a ce ya sa ƙira'a ta karatun Alqur'ani ya zamana yana saurare. In dai ba a masallaci ya zo ba ana sallah ta farilla tare da shi, ba za ka taɓa ganin ya kunna rediyo ba ko ta kunna tele ta zamna tana sauraron ƙira'a. Kai lalacewa ta kai gaba yanzu statue yana kallo. In aka kai ga statue na comedy, sai a bari sai ya ƙare. Da an buɗe statue a ji duk shi kenan, sai a wuce, ba a matsaya yi da saurare nan Qur'ani ne. An gane da kyau ko? Kenan kuskure ne karatun Qur'ani. Ko ka iyasa, ko ni kwarewarka a wajen iyasa, ana so wani lokaci ka riƙa tsaya ka saurara, ka ce wane karanta min Qur'ani, ko ki kunna ga salula, kuka kunna ga sallah kana saurare, musamman a wannan lokacin da muke ci na Ramadan. Kamar yadda yake ibada ne ka zamna kana karatun Qur'ani, haka ibada ne ki zamna, ka zamna, su zamna, ku zamna, muna sauraron karatun Alqur'ani. Wannan ita ce sunna ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wata rana manzon Allah yana azamne, sai ga Ibn Mas'ud ya zo. Sai manzon Allah ya ce masa, Ibn Mas'ud, zo ka karanta mini Alqur'ani, ikra alayya alqur'an, karanta mini Alqur'ani. Sai Ibn Mas'ud ya yi mamaki, ce, a aqra'u alayka wa alayka unzil? Zan karanta maka Alqur'anin alhali akan ka aka sabbo sa, wanda ma ya fara yin sa kai ne? Sai manzo Allah ya ce, inni la ashtahi an asma'ahu min ghairi, aini yana birge ni in ji karatun Qur'anin daga wani na. To kun zo manzo Allah yake cewa shi da ma a gare shi aka saukar da Alqur'ani, amma yana sa a karanta mishi Qur'anin ya saurara. Yace fa qara'tu alaihi, sai na fara masa karatu har sai da na kai fa kaifa idza ji'na min kulli ummatin bi shahidin wa ji'na bika ala ha'ula'i shahida. Yace kafa, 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 kafa. Yace ya isa, ya isa, ya isa. Yace faltafattu fa idza aynahu tadrifan. Yace ina juyawa sai na ga idanun manzon Allah sallallahu alaihi wasallam suna kwararan yadda hawaye, dan saboda yana sauraron Qur'ani. Kina haka ake so ka sanna ka riƙa sauraron karatun Qur'ani, musamman a lokacin azumi.
Akwai lokacin da karatun ma kana jin wahalar shi ko irin wajen katuwar zarkin na hakan ga lokacin da rana ta yi tsanani kin nan, za ka ga in kana karatu wata ran ka ɗan gaji. Wannan ɗabi'a ce ta rayuwa, akwai almalal a ciki. Ka ɗan gaji, to marmakon ki kunna télé, ki kunna série kina kallo, kunna télé inda ake sa akwai chaîne na musamman wanda kawai Qur'ani kawai ake 24 24. Kullum a kowane lokacin karatun Qur'ani ne ake yi. In an hudda wannan malamin a sa wannan, in an hudda wannan malamin a sa wannan. To ki kunna ki kallo. Ba ki da télé, kunna radio. Ba ki da radio, kina da salula, sa a turo wata ƙira'a. An gane ko? Ki riƙa saurare, ka riƙa saurare, wannan shi ma ibada ne. Kenan mu riƙa karatun Alqur'ani, mu riƙa sauraron karatun Qur'ani. Kuma ya ana karatun mu saurara. Allah ya ce: "Wa idza quri'a alqur'anu fastami'u lahu wa ansitu la'allakum turhamun." Idan ana karatun Alqur'ani, fastami'u, ku saurara, wa ansitu, kuma ku yi shiru. Domin akwai bambanci tsakanin wannan abubuwan: akwai al-insat, akwai al-istima'. Yumkin an tansit min duni an tastami. Tana iya ka yi shiru amma baka saurare. An gane da kyau ko? Shine wata rana muna a cikin aji a jami'a muna karatu, sai aka kawo a wata gaba, doktor kin da yake muna karatu yana bayanin a wani abu mai muhimmanci, sai da ya maimaita abin nan sau uku don saboda muhimmancinsa. Sai ya ce ma ɗaya daga cikin ɗalibai, "Me na ce a yanzu?" Sai ce, "Na'am." Ya ce, "Me na ce a yanzu? Me na maimaita har sau uku?" Kuma wani shiru yake zanne. An gane da kyau ko? Amma ya rasa, bai san me aka ce ba. Sai malamin ya ce, "Huwa ma'ana jismiyan wa ma'a ghairina aqliyan am fikriyan." Gangar jikinsa na tare da mu, amma kuma hankalinsa yana ina? Hankalinsa yana wata duniya, yana tare da wasu wanda ba mu ba. To in kana karatun Alƙur'ani, jikinka da gangar jikinka, jikinka da hankalinka su kasance suna sauraron karatu. Kenan in ka yi shiru, ka saurara. Shi yasa masu hikima suke cewa awwalul ilm as-samt والثاني الاستماع. An gane da kyau ko? Suka ce والثالث الحفظ والرابع العمل والخامس نشره. Farkon ilimi shine ana ba da, in ana karatu kai shiru. Bayan kai shiru, suka ce al-istima, sai ka saurara. A kenan ba sai ka ba shirun ba, kawai a saurara. An gane da kyau ko? Na uku suka ce ni shine haddacewa. Na huɗu aiki da abu. Na biyar shine ƙoƙarin yaɗawa. Wannan ko shi muka tashi za mu iya muhadara a kansa. An gane da kyau ko? A taƙaice, lokacin da ake karatun Qur'ani, mun yi sauraron karatun Qur'ani ibada ne, amma ba zai kasance ibada ba sai an samu abubuwa guda biyu: as-samtu wal istima', yin shiru kuma da saurarawa. Wannan shine kenan. Ɗan uwa masu girma, min akhta'ina fi at-ta'amuli ma al-Qur'ani tarku at-tahakum ilayhi wal amal bihi. Shine barin aiki da Alqur'ani da kuma aiki da shi, barin hukunci da Alqur'ani da kuma aiki da shi. La ilaha illallah. Wanda shine babban kuskuren da musulmai suka tafka, babban kuskuren da musulmai suke a ciki, ko wasu ƙasashen musulmai suke a ciki, ko mafi yawancin ƙasashen musulmai suke a ciki, wanda kuma ya jawo musu ci baya. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo a hadisi ya faɗi abubuwa guda biyar, yake cewa: "Khamsun idza tulitum bihinna wa a'udhu billahi an tudrikuhunna." A lokacin sahabbai ce musu abubuwa guda biyar in aka jarabce ku da su, in suka same ku, to abubuwa guda biyar za su same ku. A lokacin babu mu, domin lokacin manzo Allah ne kenan da Alqur'ani ake shari'a, lokacin sahabbai ne, amma daga baya za a samu wannan. Sai manzo Allah ya ce daga cikin su: "Wa ma lam tahkumu a'immatuhum bi kitabillahi wa yatakhayyaru mimma anzala Allah illa ja'ala Allah ba'sahum bainahum." Musulmai ba za su taɓa barin hukunci da Alƙur'ani ba, ya kasance Alƙur'ani shine constitution ɗinsu, Alƙur'ani shine dustur ɗinsu, Alƙur'ani shine droit ɗinsu, Alƙur'ani ya je a justice da shine za a yi hukunci. Ba za su taɓa barin wannan ba. Musulmai ba za su taɓa barin hukunci da Alƙur'ani ba, Face Allah Maɗaukakin sarki ya sanya rigima a tsakaninsu, ya sanya adawa da ƙiyayya da juna a tsakaninsu. Wa Nijar khairu shahidun ala dhalik. Nijar babbar shaida ce akan wannan. Yanzu ba a shekara 10 na kirki sai kashi an yi kudeta. Akwai lokacin da shekara 2 ma ne za a yi sai kashi an yi kudeta. Za ka ga wannan musulmi yana ga maciji da wannan. Me ma'anar ba ma ga maciji? Shi ne ma'anar duk sharrin da ya tunkaro sa ba zai ci masa kai ga sharri nan bawa. Za ka ga ƙiyayya tsakanin musulmai, musamman tsakanin shugabanni da wanda ake mulki. Tsakanin shugabannin karan kansu ma ba a ga maci, ba a zaman lahiya. Kenan in dai muka nisanci hukunci da Alkur'ani, manzo Allah ya ce to ƙiyayya za ta shiga tsakaninmu, babu zaman lahiya a tsakaninmu. A wata riwayar sai aka ce illa, sai manzo Allah yake ce illa fashafihimul faqru. Mutane musulmai ba za su taɓa barin hukunci da Alkur'ani ba face talauci ya yaɗu a cikinsu. Nijar misali ce ko ba misali ba ce? Misali ce. Wallahi ni a nazariyar da na yi, babu ƙasar da ake kula da addinin musulunci face kaga ƙasar nan a cikin ƙasashen musulmai ita ce gaba-gaba. Babban misali ita ce wace ƙasa? Ƙasar Saudiya, da Alkur'ani suke hukunci. A cikin ƙasashen musulmai babu ƙasar da take da arziki da kuma manya-manyan ginoni na wutar hankali da kayan marmari kamar ƙasar Saudiya. Me ya samar musu da wannan? Hukunci da Alkur'ani. Mu dubi ƙasar Turkiya, ba su hukunci da Alkur'ani, amma dai suna kula da musulunci, suna kishin musulunci. Dalilin wannan jiyan da Allah ya ciyar da su gaba. Ka dibi duk ƙasashen su Iran misali, in mun tafi a janibus salbi, duk da dai abun sai a hankali, amma dai jingina kansu da suke da musulunci ya taimaka musu sosai a wajen ci gaba. Ka dibi ƙasar Pakistan, an gane da kyau ko? Jamhuriya al-Islamiyya suke ce mata. A cikin ƙasashen musulmai babu ƙasar da suke da bombin nukiliyar in ba ƙasar Pakistan ba. Ƙasashen musulmai ita kaɗai ke da bombin nukiliyar. Dalilin riko da musulunci Allah ya ciyar da su gaba. Kenan manzo Allah ya ce nisantar hukunci da Alkur'ani yana jawo mana ci baya. Kenan ƙoƙarin aiki da Alkur'ani, shari'a da Alkur'ani sai jawo mana ci gaba. Shi yasa wannan zaman da za a yi, malaman mu Allah ya saka musu da alkhairi, sun yi ta kira akan a sa shari'ar musulunci. Sun dai sabke nauyin su, domin ma alaihim illa albalagh, sun isar. Wannan shine kenan. Ƴan uwa masu girma, kuskure na gaba shine ma'anan tarkul amal bihi, shine kana karatun Qur'ani kuma baka aiki da shi. Ya zo alqur'ani, ya zo a hadisi wanda yake hadisi ne mai tsawo, amma a cikin hadisin manzo Allah yake cewa yayi maholki an je da shi a wuta, ana kikkewayawa da shi, yana ganin nau'ukan azaba da ake ma mutane. Yace daga ciki sai ya zo a wajen wani mutum. Aka iya manzo Allah ya ce sai muka haɗu da wani mutum yana kwance akan wuta, wuta na bugun shi, tare da wuta na bugun shi kuma ga wani ɗauke da ƙaton dutse, yana ɗaukar dutsen nan sama ya sako masa akan ɗuɗuwar kansa, akan kansa, sai kan nasa ya rududdige, ga zahin wuta kuma ga zahin gwashewa da tattakewa ta kai. Dutsen na faɗa masa sai ya gangare, mutumin sai ya je ɗaukan dutsen. Kamin ya je ya ɗauko dutsen, an maida masa kan nasa yanda yake, sai kuma ya komo ya ɗauki dutsen kuma ya ƙara buga masa, sai kan nasa ya rididdige. Wannan ita ce azabar da ake masa. Da manzon Allah ya tambaya me dalilin wannan, waye wannan ake ma wannan azabar, sai ce huwa ar-rajulu alladhi ya'khudhu al-qur'ana wa yatrukuhu wa yanamu 'an as-salati al-maktuba. Shine wanda ya san alqur'ani kuma baya aiki da shi, kuma sannan yana wasa da sallah. Ana sallah asuba yana kwana bai tashi ya sallah, shine ake ma wannan azaba. Ashe kun ga Karatu Alƙur'ani in kayi, kayi aiki da abin da ke a ciki. Wai aka ce karatun Qur'ani ba ana nufin ba dole sai wanda ya san fassararsa gaba ɗaya. A'a, ka san Alƙur'ani Allah ya ce ne wa aqimus salata wa atu zakata, ku tsayar da sallah kuma ku bayar da zakka. To tsayar da sallah, kana tsayar da sallar? In baka tsayar da sallah ba, to ko baka yi aiki da Alƙur'ani ba ne. An gane da kyau ko? In baka ba da zakka ba, ko baka yi aiki da Alƙur'ani ba ne. Kinan Alƙur'ani, babban kuskuren da za ka yi tattare da Alƙur'ani shine ya kasance baka aiki da shi, wanda kuma wannan ita ce babbar musibar da muke fama da ita. Daga mutum masanin Alƙur'ani amma ayyukansu sun saba ma abin da Alƙur'ani ya karanta. An tambayi Aisha dangane da ɗabi'un manzo Allah, ce kana khuluquhul Qur'an, ɗabi'un sun kasance shine Alƙur'ani, ma'ana aikinsa shine Alƙur'ani. Ɗan uwa masu girma, min akhta'ina fi ta'amuli ma al-Qur'an adamu ihsani sauti inda qira'atihi. Daga cikin kurakuranmu a wajen karatun Alƙur'ani shine rishin gyara sauti a wajen karatun Alƙur'ani. Idan kana karatun Alƙur'ani, ana so ka gyara sautinka. So da yawa in ina ma mata karatu, sai in ce in kuka zo wajen karatun Qur'ani sai ku nuna muryar ƙarta, amma in kuka je wajen sayan ɗan kunne ko wajen cinikin kasuwa sai kuna kashe murya, hayya da Allah da Allah da iya ba. Amma in ta zo wajen ku, a'udhu billahi minash shaitanir rajim, kamar ka aza kuka. An gane da kyau ko? Kina wannan kuskure ne. In ta zo wajen saurayi wajen hira tana kashe murya, amma in ta zo wajen malam za ta miki karatu, kamar ya ce tashi ba nauyi da Allah, tashi daga gaba gare ni. An gane da kyau ko? Kenan karatun Qur'ani ana so a gyara sauti. Manzo Allah ya ce zayyinu al-Qur'ana bi aswatikum fa inna as-sawta al-hasana yazidu al-Qur'ana husnan. Ku yi ma Alqur'ani ado, ku yi ma Alqur'ani makiyaj da muryoyinku, domin murya mai daɗi tana ƙara ma Alƙur'ani kyawu. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam wata rana daddare ya zo zai wuce, sai ya biya a wajen gidan Abu Musa al-Ash'ari. Yana biyawa sai manzo Allah ya ji Abu Musa yana ƙira'a ta Alƙur'ani, sai muryar shi ta birge sa. Manzo Allah ya tsaya yana saurari har sai da Abu Musa ya ƙare kira, ya ƙare ƙiyamun laili. Manzo Allah sai ya koma gida. Yanzu bayan sahiya ta waye, Abu Musa ya zo, sai manzo Allah ya ce masa law alimta bi makani aw kama qala sallallahu alaihi wasallam hina astami'u ila qira'atika. Ai ko jiya inda ka san ina tsaye ina sauraron karatunka da dare. Sai ce da Allah ya manzo Allah, ya ce ai law alimtu bi makanika la habbartu laka tahbiran. Ai da na san kana nan kana tsaye kana saurari ya manzo Allah, ai da na ƙara gyara muryata. An gane ko? Dan saboda ka ji daɗin karatu na. Sai manzo Allah ya ce masa laqad utita mizmaran min mazamiri ali Dawud. Haƙiƙa an baka daɗin murya daga cikin irin daɗin muryar iyallan Annabi Dawud, ma'ana Annabi Dawud shi karan kansa. Ma'ana dai daɗin murya a wajen karatun Qur'ani idan kana yin sa zaka samu fa'idodi guda uku. Fa'ida ta farko, in kana karatun Qur'ani, kai da kake karatun Qur'ani zaka ji daɗi, ko ba haka ba? Wannan zan iya cewa ni shaida ne. In ina karatun Qur'ani, a gane da kyau ko, ina jin daɗi. Ban ce ba sauti na da daɗi, amma ina jin daɗi dan na san ina ƙoƙarin in gyara sauti na.
Yana da daɗi.
Aha, wani ya ce yana daɗi. To zan ɗan karanta muku. In yana da daɗi za ku yi hukunci, in bai daɗi ma dai kuka san ni ina jin daɗin abuna. An gane da kyau ko? To fa'ida ta biyu, in yaso sai in muku karatu. Fa'ida ta biyu shine in kana karatun Qur'ani wanda suke kusa da kai suna jin me? Suna jin daɗi. In kana da daɗin murya, in ka fara karatun Qur'ani ba ma sai ka ce mutane su yi shiru ba, su da kansu za su yi ne, su da kansu za su yi shiru, dan sun san ba wurin a yi magana ba ne, dan daɗin muryar da suke ji.
Abu na uku, daɗin murya, mahimmancinsa, in kana yin sa mala'iku suna sabkowa suna sauran karatunka. Domin a hadisi ɗaya daga cikin sahabbai ya ce, ya manzo Allah, wata na tashi ina ƙiyamun laili, kawai sai na ga wani iska da wani haske, doki na ma har ya fara yana so ya gudu. Sai manzon Allah ya ce masa, wannan wasu mala'iku ne suka sabko don saboda natsuwa da suke yi na karatunka. Wannan sai nuna ashe ana karatun Qur'ani mala'iku suna halartowa, amma ba kowane irin karatun Qur'ani ba, karatu mai daɗi wanda za a gyara murya. An gane da kyau ko? To bari in cika muku alƙawari, in dan karanta sai ku saurara.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم، من همزه ونفخه ونفثه. يا أيها الذين آمنوا هل أدلكم على تجارة تنجيكم من عذاب أليم؟ تؤمنون بالله ورسوله وتجاهدون في سبيل الله بأموالكم وأنفسكم، ذلكم خير لكم إن كنتم تعلمون.
Duk da ina ɗan fama da mura. A gane da kyau ko? To wannan shine kenan. Kun ga muhimmancin gyara murya wajen karatun Qur'ani. Shi yasa ya zo a hadisi, a athar, ina tsammanin ana jingina athar kin zuwa ga Umar, in bai tabbata ma zuwa ga Umar ba, ɗaya ne daga cikin ƙaulin malumai. Rubba talin, ya tabbata daga Umar ne ya faɗi wannan, yace rubba talin lil qur'ani wal qur'anu yal'anuhu. Kakan iya mutum ya zo yana karatun Qur'ani, amma Qur'anin yana la'antarsa. La ilaha illallah. Kana karatu don ka samu lada, amma kuma sai ka samu ne, sai ka samu zunubi. Shi ake ce ma wajen neman ƙiba a tono rama ko? Wannan shine kenan. Kenan yana da kyau mu kyautata muryar mu a wajen karatu. Malam yana nuna lokaci yayi, akwai lokutoci masu yawa da suka ta'allaka da wannan. Za mu kawo guda biyu daga da sauri sauri. Abu na gaba shine al-istihza'u bi ahlihi. Daga cikin kuskuren mu a game da Alqur'ani shine izgili, raina ma'abota Alqur'ani. Domin in ka raina ma'aboci Alqur'ani, to kamar ka raina wane ne? Kamar ka raina Alqur'anin ne, wanda wannan yana iya jawo ma mutum ma hita daga musulunci. Wanda yana daga cikin sababin nuzul kin faɗin Allah maɗaukakin sarki daga cikin ayar qul abillahi wa ayatihi wa rasulihi kuntum tastahzi'un la ta'tadiru kad kafartum ba'da imanikum. Ana akan hanya ne zuwa wajen yaƙin Tabuka, sai aka samu wasu daga cikin mutane sun keɓance gehe suna hira. Akwai munafukai daga cikinsu suna dariya, sai suka ce ma ra'aitu, ɗaya daga cikinsu ya ce ma ra'aitu awsa'i butunan wala ajbanu inda liqa'i min qurra'ina ha'ula'i. Yace ni ban taɓa ganin mutane masu manyan ciki ba, ma'ana masu yawanci, kuma sannan matsorata a wajen yaƙi, kawan makarantar can namu, alarmomin can namu masu karatun Qur'ani. Da labari isko manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ana gairin wannan sai ga aya ta sabko. Allah ya ce wa da aya da Allah da manzonsa da alqur'anin kuke wasa? Kun ga ba qur'anin ba ne suka yi wasa da shi, wa suka yi wasa da shi? Ma abota alqur'anin suka yi ma izgili. Allah ya ce kada ma ku kawo hanzari, kun kafurce, yanzu sai dai ku shiga ku sake sabon shiga musulunci. Manzo Allah ya ce laysa minna, laysa minna man lam yarham saghirana wa yuwaqqir kabirana wa ya'rifu li'alimina haqqa. Baya daga cikin mu musulmai na gari dukkanin wanda baya tausayin yara, baya girman manya, sannan kuma baya ba ma'abota Alkur'ani matsayin su, baya girmama su. Dan uwa masu girma, abu na ƙarshe shine al-la'ibu bil Qur'an, wanda wannan ita ce nukuta ce mai faɗi sosai. Wasa da Alkur'ani. Daga cikin wasa da Alkur'ani, ana sauraron sa kana magunguna. Daga cikin wasa da Alkur'ani, Sakan ma yara suna wasa da shi. Daga cikin wasa da Alƙur'ani, kuna hira ku ta nishaɗi ta ban dariya, kuma ku riƙa sako ayoyin Alƙur'ani, wanda na tattara misalai masu yawa a dangane da wannan, amma lokaci ba zai isa ba akan wannan. Kenan da haka za mu dakata tun da an nuna mini lokaci yayi. A taƙaice dai, uwa masu girma, ina nuna muna Alƙur'ani yana da tasiri, karatunsa a cikin Ramadan da kuma karatunsa kamin Ramadan. Muka ce mahimmancin karatunsa kamin Ramadan shine in kana yi zai sa zuciyarka ta wanke, ma'ana dalilin yawan karatunsa kamin Ramadan ya zo za a kankare maka zunubanka. Ya mana ada thumma atada thumma iqtaraf thumma istaha thumma intaha thumma i'taraf, abshir bi qawli llahi fi qur'anihi in yantahu yughfar lahum ma qad salaf. Ya kai wanda kai laifuka kamin Ramadan, ga bushara daga Alqur'ani, in ka tuba to Allah zai gafarta maka. Mu yi ƙoƙari mu shiga watan Ramadan da tuba da tsarkakar zuciya. Allah madaukakin sarki ya tsarka mana da zuciyoyinmu. Inda muka samu daidai Allah ba mu lada, kuskure Allah ya gafarta muna. Subhanakallahumma bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Allah ya saka wa malam da alkhairi. Sannan yan uwa su yi haƙuri,